Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Alpha Din Marshal. Kashi na 16 na marubuciya Mamuji. Kwana 2 suna yawon asibitin kafin aka yi a nasara, suna fatar cikin ya tabbata. Don haka ko da aka sallamo ta suka dawo, sabuwar kulawa take samu daga kan dukkaninsu banda Marshal, wanda ko bai nuna ba ta san ya fi kowa jin ta cikin ransa, ta kuma san saboda Naj ne yake nisanta kansa da su, baya buƙatar abin da zai haɗa shi guri da Naj ɗin. Ta warware ga baki ɗaya da ta sayi dariya koma shi tuni su kaɗai suka rage. Marshal ɗin ma ya riga ya yi booking ticket na tafiya. Washe gari da ranar tare da Hanifan suka fita, daga shi sai ita, ba su da ba sai dare. Bayan shayi lokacin Naj na tare da Ismail a bakin pool ɗin wajen suna hira, yana sake tausarta akan maganar aurenta. Ta dan kalle shi tana mai da kallon ta kan ruwan da ke gabansu, a natse ta ce, "Ismail, bana jin aure na aure ne kamar kowane aure, saboda bana hango ranar da zai zama aure kamar yadda aka yi fata har aka haɗa shi." Rufe idanu ta yi ta buɗe, zuciyarta na shiga kunci da ya bayyana cikin sautin muryarta ta ce, An dai yi min fata da aure kuma na yi, sai dai bana jin daga sunan auren zai wuce ko ina har abada ba zan daina yi wa wanda ake kira da mijina kallon miji ba. Daga bayan su Hanifa ta ce, "Zauj, mun dawo." Jiyowa suka yi ga baki ɗayansu, ita nata idan a kansa suka fara sauka, yana sanya da kayan da suka fitar da samartakarsa sosai, sai cika ido da yake wa mutane da kwarjininsa da ingarman jikinsa. Ta ɗauke kai tana juyawa a hankali, ya tako ya isa har inda take, ya durƙusa ya ɗauke ta ga baki ɗayanta. Ta zabura tana da ƙarfi tana ƙwacewa, sai dai riƙon gaske mata ƙirjinsa mai faɗi. Ya ɗago ya kalla Hanifa da Ismail ya ce, "Wannan ƙawar taki ina son nuna mata wani abu ko za ta ɗan dawo daga ɗaurewar kai da tarin shirman samarinta na da da suka bata." Zillewa take neman yi cikin ƙarfi da cikin ƙarfi take ƙoƙarin zillewa da baƙin ciki, ta ma kasa kallon inda Hanifa take saboda tsananin baƙin ciki da kunya. Take idanuwanta suka yi jajir. Ismail ya kalle shi yana cewa, "Sai da safe na, zan faɗa wa Anna kar ta jira ki." Ta rufe ƙofa. A karo na farko da Marshal ɗin ya yi murmushin da ya fi kama da na mugunta, ya juya ya wuce da ita tana dukan ƙirjinsa cikin tsana da takaici. Rufe ɗakin ya yi, bai dire ta a ko'ina ba sai tsakiyar lafiyayyen gadonsa, yana kallon kyakkyawar fuskarta da ta koma ja saboda tashin hankali da baƙin ciki. Hakan ya sake kunna shi. Ya rankwafo ya mata rumfa da ƙirjinsa da ya rufe ta gabaki ɗaya. Ƙamshinsa na shiga hancinta tare ta rintsa ido da ƙarfi tana ture shi iya ƙarfinta, amma kamar garu take turawa saboda ko gezau bai yi ba, sai ma matso da kyakkyawar fuskar sa ya a hankali ya cusa cikin wuyanta ya shaƙi ƙamshinta da ya fara ɗan sabawa da hancinsa. Tsawanakin saboda gabaki ɗaya ko'ina ɗakinsa ƙamshinta yake yi, har gadon da bargon da komai ma, kusan ta ko'ina ya sa kansa a ɗakin ƙamshinta yake yi. Da ƙyar yake iya shakar numfashi ba tare da ƙamshinta ba tun ranar da ya zo Sweden ɗin, don haka ya manna hancinsa kan fatar wuyanta da yake bayyane ya shaƙi ƙamshin yana rintse fararen idanuwansa, duk da baya jin komai game da ita, amma hancinsa sun ɗan saba da ƙamshin. Ya ɗago fuskarsa hankali yana kallon fuskarta da ke cike da tsanarsa. Ya kai hannu a hankali ya bincike botunan gaban rigarta. Gabaki ɗayanta Ya dinga kallo, brassiere da ke jikinta ta bayyana kan fuskarsa, ya kalli ƙirjin nata zuwa shafaffen cikinta da shi ma yake bayyane. Ya ɗaga hannuwansa yana kallon fuskarta da hawayen baƙin ciki suka fara gangarowa. Ya ɗora hannun kan cikinta ya yi wata irin shafawa da ta sanya su biyun kusan ɗauke wuta saboda abin ne da bai taɓa faruwa da kowannensu ba gaba ɗaya. Buɗe idanuwanta da suka yi ja ta yi ta yunƙura kanta tare da ɗaga hannuwanta ta kai za ta tura shi, ya ɗora hannunsa kan hannunta da ya sauka kan ƙirjinsa. Yana zuba mata idanuwansa kan fuskarta, ya kai bakinsa kan kunnenta sai da ya sakar mata numfashi mai ɗumi da ya sa tsikar jikinta suka tashi ga baki ɗaya. Me yasa kike yawan nanata auren nan? Ba aure ba ne. Idan baki ji shi ba, baki ji auren ba ne a jikinki, daga yau za ki dinga jin sa tunda kina sauri ne da alama. Bude idanuwanta ta yi da ke tsiyayar da hawayen bakin ciki ta kalle shi cikin ido, shi ma ya zuba mata nasa idon. Yana ɗauke gira da ya kai hannunsa kai tsaye kan ƙirjinta ya ɓalle idanuwansa kan fuskarta. A razana ta yi saurin ware idanuwanta cikin idonsa tana girgiza kai da ƙarfi saboda ya riga ya yi mata rumfar da ba za ta iya tashi ba. Ta rintsa ido, hawayenta na tsananta gudu, ta buɗe baki, muryarta na rawa, cikin fushi ta ce, "Na tsane ka, na tsane ka, ka bar ni, hakan ba daidai ba ne." Ƙirjinta ya ƙare wa kallo tsaf kafin ya kai hannu kan wuyanta yana shafawa zuwa cikinta. Gaba ɗaya ya jefar mata da kayanta ƙasa. Gabaki ɗaya ya kamo fuskarta ya yi wa bakinta wani irin kallo kafin ya ɗora nasa yana bata wani irin kiss. Take ya tawo mutsu-mutsu tana jujjuyar da kai, sai dai babu ta inda take samun motsawa, musamman da ya ɗago fuskarsa a hankali yana kallonta. Ya ɗaga ta yi wa rigarsa kyakkyawar yagar da ta rabe gida biyu. Daidai ya zare wurgi da ita yana kallon wandon jeans ɗin da ke jikinta. Ta fashe da kuka mai sauti tana girgiza kai, idanuwa akan fuskarsa da ta ja kaɗan alamar ya shi ma komai nasa ya motsa. Tabbas idan ta bari wani abu ya faru tsakaninsu rayuwarta ta gama lalacewa. Ba za ta iya ba. Ta rintsa ido tana sake girgiza kai. Zuwa lokacin ko ƙarfin jiki ba ta da shi balle ta iya ture shi, tunda ko ta ture ma baya iya turuwa. Haka ya ci gaba da yi mata duk abin da ya ga dama da jikinta. Ba abin da take yi sai kuka. Gaba ɗaya ya hargitsa mata jiki kafin ya sake ta tare da sauka kan gadon. Ba tare da ya waiwayo ba ya nufi toilet ya shige ya bar ta a wajen kwance daga ita sai farin pant ɗinta da ke jikinta. Da ƙyar ta ɗaga hannunta ta kai ta jawo duvet ta rufe jikinta. Idanuwanta jajir, zuciyarta kamar ta fashe mata ta huta da abin da take ji a jikinta. Dukunkunewa ta yi tare da rungume jikinta da take jin kamar har lokacin hannuwansa da bakinsa ke yawo a jikinta. Wasu sabbin hawaye suka gangaro mata, ta rintsa ido tana dafe zuciyarta da ke mata tsananin zafi da ciwo. Ɗaure da milk towel a ƙugunsa ya fito, jikinsa na tsiyayar da ruwa alamar wanka yayi. Ko inda take bai kalla ba, ya nufi mirror yana goge jikinsa. Ya gama ya shafa cream kaɗan, ya fesa spray. Ya shirya cikin black riga da wando na bacci guntaye, ya ɗauko drink ya sha, ya ɗauki wayarsa da aka tara wa miss calls kusan guda tara. Har da na Hanna da ta dawo bata ga Naj ba. Tana kuma tunanin babu inda Naj za ta fita tunda ita ba mutum ba ce mai karabniya da rawar ƙafa. Zaunawa yana waya da wani marshal ɗin gurin aikinsa cikin turancinsa da ya fi kama bakinsa da kyau a kan yarensa ma hankali kwance. Bai bi ta kan miss calls ɗin Hanna ba, ya kashe wayar ya nufi gadon yana zara slippers ɗin ƙafar shi ya haye ya kwanciyarsa. Sai da ta tabbatar ya yi bacci ta laluba rigarta a ƙasa ta rufe jikinta ta nufi wandon jeans ɗinta da ke yashe, shi ma ta ɗauka ta saka. Brassiere ɗinta ba ta tsaya ko brassiere ɗinta ba ta tsaya nema ba, Ta zura rigarta ta ɗauki siket ɗinta ta fice ɗakin. Tana kama jikinta da har lokacin tsikar jikinta ke tashi. Bugu ɗaya ta yi wa ɗakin Hanna da ta kasa kwanciya ta taso da sauri ta buɗe mata. Tana mata kallon ƙurilla tana cewa, "Ina kika tafi? Daga ina kika dawo? Ina nufin tuntuni kina ina? Dare fa yayi sosai yanzu." Ba ta da lokacin sauraro ko kula Hannan ma ba za ta yi ba, zafi da raɗaɗin jikinta da zuciyarta ke mata kai tsaye ya ishe ta. Kai tsaye toilet ta nufa ta yi wanka ta fito, rigar bacci kawai ta saka, ta hau gado ta kwanta tare da rufe ido tana sauke numfashi. Kasa kwanciya Hanna ta yi ta zauna kan sofa tare da rabka uban tagumi, tana jin ita ma tata zuciyar na ɗaukar raɗaɗin rashin sanin takamaimai inda Naj take tun farkon daren. Fatanta dai ya tabbata Naj ɗin ba ta je wajen Marshal ba. Ita ga baki ɗaya ta ji haƙurinta fa na jiran sama ya gama ƙarewa. Kuka za ta fasa wa Dad Alfa a duba Allah da girmansa a ɗaura masa aure saboda jinta take kamar Naj za ta zama barazana a gare ta ga baki ɗaya. Ba ta ƙaunar kusanci a tsakaninsu ko yaya ne. Washe gari ƙarfe 10 jirginsa zai tashi, don haka ƙarfe 9:30 ya fito a shirye cikin Roberto Cavalli trouser ɗin shi da shirt ɗinsa brown, fuskarsa sanye da sunglass black, hannunsa sanye cikin aljihun wandonsa. Hanifa da ke tsaye tare da Ismail, sai Hanna da ke zuba ƙamshi dan tuni ta yi wanka, suna jiran fitowarsa, ta kalle shi cikin kulawa da kewarsa da za ta yi ta ce, "Marshal, kamun alkawarin zuwa ko dan baby." Kallonta ya sakar mata murmushinsa da ke wa Hanna wuyar gani. Yana gyaɗa mata kai a hankali kafin ya ɗan waiwayo ya kalli Hanna da take masa kallon tsananin so da burgewa har ma da sha'awa. Ya kalli ƙofar ɗakin ta a hankali ya ce, "Tana ciki?" Bata gama fahimtar me ya faɗa ba ya nufi ɗakin ya knocking kai tsaye. Duk suna tsaye suna kallon shi. A hankali ta tashi daga zaunen da take kan kujera, idanuwanta da fuskar ta baki ɗaya a kumbure. Ta nufi ƙofar ta buɗe saboda tunanin ko Hanna ce ta dawo don ba ta fita da cat ɗin ɗakin ba. Cikin idanuwansa nata idanuwan suka sauka, ta sauke kai take. Take fuskar ta ta sauya zuwa wani mummunan yanayi, ta juya za ta bar wajen, ya riƙo hannunta kai tsaye tare da ciro abin da ke aljihunsa ya saka mata a tafin hannu. Ta kalla da sauri ganin biriziyarta ne. Ta ɗago a fusace, wata fitinanniyar kunyar Hanifa da take kallon su tana dabaibaye ta. Ta ƙwace hannunta tare da juyawa ciki a fusace. Juyawa ya bai ce komai ba, shi ma ya bar wajen ya nufi wurin Ismail da ke jiransa a mota. Hanifa da mamaki da wani ɓoyayyen murmushi ya gama kama ta, ta bi bayansa tana waiwayen ɗakin. Juyawa ya bai ce komai ba, shi ma ya bar wajen ya nufi wajen Ismail da ke jiransa. Hanna kuwa kusan mutuwar tsaye ta ganin fitowar biriziyar mace daga aljihun Marshal ɗinta. Da ƙyar ta iya ɗaga ƙafa ta bi bayansu suka nufi airport domin su kai shi. Bayan dawowarsu babu wanda ya ga wani sakin fuska daga Naj ɗin saboda sosai ta fuski don ba ta buƙatar wani magana da zai danganci Jalal ɗin. Don haka ba ta bari ko da wasa Hanifa ta yi mata wata maganar ba. Haka suka lallaɓa suka ƙarasa kwanakinsu bayan an yi gwaji an tabbatar da cikin ya tabbata. Da farin cikin nasarar da aka samu suka dawo gida inda ake ta murnar cikin Hanifa, musamman Umma da duk maraice da abin da za ta aiko wa Hanifan haka ma Dada. Ta ɓangaren Dad Alfa ma yana tsananin farin ciki da cikin uwa uba Hajja da ta ƙwallafa wa 'ya'yan da Marshal rai, shi da yake namiji sai gashi na Hanifan za su fara samuwa. Ta ɗauki buri da ƙauna ta saka wa cikin ita ma, duk da hannuwansu a gaban suke da farin ciki saboda yanayin lafiyar Hanifan, suna fatan dai Allah ya sa a dace wannan karan. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam.